Farko muna faɗakar da junanmu ne akan abin da ya rataya a kawo kanmu a matsayin mu na musulmi a al'ummar da muka sami kanmu a ciki. Wannan kuma yau asali tun muna ɗalibai a shekarun saba'inoni, musamman ƙarshen saba'inoni ɗin, 77 zuwa 79. A lokacin muna ganin su mutane sun kasu kamar kashi uku. Akwai waɗanda suka gamsu da nizamin da ke iko, muna iya ce mashi status quo da Ingilishi, wato nizamin ya shi su ya yi masu, saboda su suna ganin shi wannan abin da Bature ya zo da shi shine daidai, saboda shi Bature ya zo da ilimi, ya zo da wayewa, ya zo da ci gaba. Kuma ana mana kamfen na cewa ainihin shi ya zo ne ya sami mutane suna ba su da addini, har ma yana cewa ba su da sutura, kuma suna waɗansu miyagun ayyuka na takalidansu, kamar kyaman tagwaye, wanda akan kai ma uwar tagwaye ma akan kore ta ne, ko kuma kyaman mai ciwon agana wanda shi ma akan kore shi ne a yi daji da shi, da ire-iren waɗannan. Duk za ka ga sun cika littattafan, sun cika littattafansu da cewa haka suka samu. To kuma tabbas akwai wanda aka samu haka nan ne, amma ba kowa da kowa. Ko ɗansu mara da suka same su ba su da addini suka ba su addini, ba su iya rubutu da karatu ba suka ba su rubutu da karatu, ba su iya ba su san ilimi ba suka ba su ilimi. Da akwai wa'annan ba su ba su, wasu ma ba su ma da riga suka ba su riga, mun sa akwai wannan. To amma su mu ba su yi mana wannan ba, don sun same mu da wayewanmu, da iliminmu, da suturanmu, da al'adunmu, da uwa uba ma addininmu, duk ba su ba mu ko ɗaya daga ciki ba. Bilhassil ma mun sun rusa namu ne suka ɗan mu suka yi kuma daidaita mu da kowa da kowa. To ko wanda su aka ne wanda su a wurin su ci gaba ne wannan abin da aka zo da shi, su ya yi daidai. Kaga kashi na farko kenan. Na'am, sun samu kuma har wala akwai, ba zan ce maka wanda ke ba musulmi ba, akwai musulmi da su ma nizamin da ke iko ya masu. To sai kuma wanda suke ganin lalle a kawo sauyi, amma sauyin nan yana ya kamata ya zama an koma nizamin kwaminisanci. Su kuma suna ganin kwaminisanci shine wayewa, shine ci gaba, ya samo mafita ga rayuwar ɗan adam. To mu kuma alhamdulillah muna da khalfiya ta addini. Mun girma a gidan karatu ne, kuma mun tsoro a cikin karatun addini. Mu a wurinmu addini shine komai a wurinmu. Mu yadda su hangan da ake ganin mu muna ganin ba haka ba ne. Su suna ganin addini wani abu ne kamar wani abin da ya shafi mutum shi a karan kansa, tsakaninsa da ubangijinsa. Yadda waɗansu abubuwa ne da ake ce ma da Ingilishi ritual, wato kamar su wanda ba in na ce musu ma ibadodi ma bai ma fasara ibada a fahimtar mu ba, domin ibada a wajen mu na da faɗi, su ko ibada a wurin su tsokakken abu ne. Mutum wanda ake shiga wani ɗaki ne a yi ko sau ɗaya a mako ko kamar haka nan, shine kawai suke ce mishi ibada a wurin su. Mu a wurin addini ya shafi don rayuwa gaba ɗaya. Saboda kuma muna ganin cewa to in dai ana batun makoman ƙasa ne, to addini ne makoman ƙasar mu. Abinda aka zo aka same mu akai aka raba mu da shi shine muke hankoron mu koma. Muna tabbatar da cewa wannan shine tunanin mafi yawan al'ummar da muke ciki. Kai hatta ma wanda suke ba musulmi ba suna da wannan tunanin na cewa su ai kafin Bature ya zo ga masu gaya musu abin da ya kamata a yi. To kan tsawaita magana akan wannan, na iya ce maka ainihin ka gaske nan kuma an ce akwai me hadafin kira ɗin nan shine a koma ga addini. Wannan shine a dunkule, kuma na san mutanen mu ba su jahilci wannan kiran mutum farko tun saba'inoni sun gane sosai, ana magana suka gane yes, saboda mene dama can sun san cewa addinin suke da aka zo aka dankara masu wani abu da ƙarfi da yaji. Mu kullum an koron su shine su koma ma wannan addinin da suka rasa daga turawan mulkin mallaka. To suna jin wannan kira ko lalle sun gane, ba sai kai dogon bayani ba. To tun sun ka ji hadafi ke, in ma ka ce mai hadafin tunatar da juna muke akan me ya rataya a wuyayenmu a matsayin mu na musulmi A yadda muka sami kanmu, zaman mu za mu yi mu shantake kamar ce shi kenan, ko addini ya tafi kenan sai ya zama tarihi, ko yana iya mu tashi mu ci addini za mu yi kuma addini ya dawo.
To, kasancewar tun farkon da su malam suka fara wannan kira wanda ke da irin wannan hadafi, wanda kusan abu ne wanda kowa zai miƙa wuya gare shi. To, an ta samun waƙi'o'i ɗaya bayan ɗaya haka. To amma wannan ta Zariyan ta zama ta daban. Kuma ga shi yanzu har an yi shekaru kamar 6 ma da fara da gabatar da ita wannan waƙi'a. To wannan waƙi'a yaya take? Kuma kamar a hangen su malam, kamar me hadafinta, me nufin su ne wannan